Wanda yake da wato ainihin hatsari da algushu walgish da algushu. Shi kuma wannan algushin yana yawan shiga a cikin babin sana'a ne. An gane? Yanzu masu sai da manja, an ce idan suna siyar da manjansu sai su riƙa ƙarawa da wasu abubuwa wai don manjan ya ƙara auki. Yanzu wannan zai kai mutum wuta. Annabi ya taɓa wutowa kasuwa, ya tadda wani yana sai da hatsi, sai yake ce ma mutumin, yanzu wannan hatsin na sama daidai yake da na ƙasa? Sai ce, a'a ya Rasulullahi, masu kyan ne a saman, marasa kyan a ƙasa. Sai annabi ya ce mishi, man gashana falaysa minna. Duk wanda ya algushi cikin addinin nan namu to baya tare da mu. Yanzu babu abin da babu algushi, yasa ga abubuwa cuta ya mana yawa. Cututtuka yanzu da ke gani yana damun ɗan adam a yau, wallahi galibi cikin abubuwan da muke ci ne da ake mana algushi a kai. Manja wannan sai kiga an kwaɓa kullu ko kunu, sai a zuba a cikin manjan. Rabin galan ne sai a zuba kunu rabi, sai a juya shi. Ke kin je kina dafa abinci kin ɗauka manja ne, ashe baki san kunu ne ke dafa abinci da shi ba. Wallahi na taba zuwa wani guri zan siya manja, yake nuna mai, ya ce malam kaga wannan abin da kake gani na algushi ba daga mu ba ne. Yace daga inda muke zuwa mu ma masaro ne. Yace kalli kasan jarkan nan, na gaya maki wani dankararren farin abu ne ko menene, ni na rasa ma menene, ko farau farau ne ko menene, gashi ya dankare a kasan galan din. Shi ma algushi. Yanzu wanda take yin tuwo na siyarwa, idan bai kare ba to na jiyan nan sai ta ƙara dama shi, sai ta talga shi a talge. Wannan algushi ne. Haka wanda ta yi kunu na siyarwa, haka dan bai kare ba in ta sashi yin sabo sai ta hada da sabon da kuma tsohon, da haka in ka zo ka siya zaka ji wani iri. Shi ma algushi ne. Duk wanda ya wannan to zai zo zai gaya ma Allah. Wala za ka gaya ma Allah. To kuɗin da kika cikin ci haram. Haka nan mata ma a gidaje da suka yi ma mazansu algushu, mijinki ya baki kammalallen kuɗi na cefane dan a mishi miya mai daɗi. Ya baki ₦1,000, kin rage ₦500, kin je kin siyo ɗan abubuwan 500 wanda ba zai sa miya yayi daɗi ba. Wannan ma sunan shi algushu. Kun gane ko ba ku gane ba? Wannan su ma sunan shi algushu. Kun ga mata da yawa suna wannan. Na rasa me yasa in na zo wannan babin sai ki ga mata ba sa so a tattauna wannan babin. Dan me za a ce rage kuɗin cefane haram ne? Eh mana, tun da gashi an ba da kammalallen kuɗi da zai wadata a yi abinci mai daɗi, sai ki zo ki mishi abinci da miya kaman an wanke kan mahaukaciya, kuma ga kuɗi ya ba da complete. Da ya zo sai ya zo ya rasa yadda zai da abincin. In ya ce ba zai ci ba ya yi laifi, in ya ci kuma gashi ya shiga cikin kunci. Da abubuwa makamantan wannan. Shi ne ce da algushu, duk wanda ta kiyaye wannan to za a iya samun rahamar Allah. Domin baya daga cikin ɗabi'u masu kyau algushu, musamman wajen siye da siyar wannan. Abubuwa makamantan wannan na cuta za ki gan shi kala-kala. Yanzu akwai irin dankalin turawa, Irish da ake ce mishi, wanda za ki ga ana jera su a kwando ko, to akwai dabara da suke sai su mai wani irin jerawa, wallahi can kasa babu komai. Ko kuma idan sun tashi ƙasan sai su zuba ƙanana, saman sai su zuba manya. Da ka zo sai ka ce, a wannan akwai manya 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 manya, su a sai ka ce ka siye shi, ka sai kana zuwa gida za ka ga cewa ƙasan ƙanana ne. Ba haka ba ne? Wai ita ma har mai gyaɗa ta san bala'i na algushu. Sai ga akwai yadda suke magwangwanin, sai su dandaka gwangwanin, sai turo ko ya tulluko. Idan an zuba maka sai ka ɗauka cewa a cike yake, ba a cike yake ba, ƙasan da aka tulluko da shi. Shi ma algushi ne. A ran kiyama za ki zo ki gaya ma Allah dalilin da ya sa kika haka, domin Allah da kansa yake cewa wa ma kana li nabiyyin an yagun wa man yaglul ya'ti ma bima galla yawmal qiyama. Duk wanda ya ha'inci wani, ya cuci wani, zai zo da abin ran kiyama. Za ki zo da ke da wanda kika cuta ran kiyama a ranar da babu dirhami bare dinari, babu dala bare naira. Kuma ranar abin da za a yi sakamako da shi shine alhasanatu wasayyi'at. Kun bayyanta?
Ko ba haka ba? Duk wanda ka cuta haka zai zo. Idan kin cutu wata, sai a zo ce to cutan da kika mata a yau, baki da naira 5, baki da 1000, baki da dala, baki da ko sisi. Yanzu dai ina sallan da kika yi na Ramadana gaba ɗaya na shekara 5, to mun ɗauka mun bata. Wancan da kika yi gulmanta, mun ɗauki sallan shekara 2 ki mun bata. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce kun san waye fallasassan cikinku? Sahabbai suka ce a'a, ba mu sani ba. Ya mu muna sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu a fahimtar mu fallasassan cikin mu shine wanda bai da dirhami bare zinare, ma'ana tsiga tsiya haka yake, ko sisi bai da shi, ma'ana talakan ƙarshe kenan. Sai annabi ya ce ba shi nake nufi ba, wannan ai mai kuɗi ne, in dai irin wannan ne ai da sauƙi. Annabi ya ce fallasassan cikin ku shine wanda zai zo ran kiyama ga sallah, ga tarin sallah, ga tarin kiyamul laili, ga biyayyen miji, ga biyayyen iyaye, ga kyautata makwabta, ga aikin hajji, ga umra, subhanallah, ga abubuwa, ga karatun Qur'ani, ga istighfari, ga hailala, ga hauƙala, ga waye waye. Amma ta zo ta zalunci wacce, ta yi gulman wacce, ta zagi wacce, ta yi munafincin wacce, ta yi algushin wacce, duka gasa an tara sun yi layi suna jiran ki. Sai kin kama hanya zaki je aljanna, sai ce Allah ga wata can. Eh, ita ranan na siya abinci a hannunta, ashe na jiya ne ta zuba min a matsayin na yau. Ta ce to haka ya faru, to shikenan, sallan ki na shekara 2 a ɗauka a bata. Ashe wannan sallolin da aikin hajjin sai an gama bi ta sallah, sai a ce to a zo kan azumi. Yanzu kuma an gama da ladan sallah, sai a ce to ga wasu can kin zage su. Haka kawai ta zage ni. Ya ce to a ɗauki ladan azuminta, ina ladan azumin watan Ramadana? Ya ce to ga na shekara 2 an baki. Can wata zo ta ce Allah ta harare ni ranar, na rasa me na mata, kawai harara ta mun, ta galla mun harara. Ta ce harara ko? To a ɗauki azuminta na shekara 2 an biƙa mata ita ma. Kafin ki ce kwabo, azumi shi ma ya ƙare. To ta taɓa zuwa hajji? To ashe ba ta taɓa zuwa hajji ba. To ina ɗan sadaka nan da ta yi? To ku ɗebo ladan sadakan a ba mu waccan waccan da ta yi gulmanta, waccan da ta zage ta. A zo a waye gari kuma an gama da ladan, kuma ga sauran mutane baki gama biyan su bashi ba. To yanzu ya za a yi? Baki gama biyan mutane ba, ga kuma lada ya kare, an cinye ladan sallah, an cinye ladan azumi, an cinye ladan sadaka, an cinye ladan istighfari, an cinye ladan haukala, duk an gama da wannan. To yanzu ga sauran jama'a ba a gama biya ba. Kin ci bashin wance baki biya ba. Har ana cewa wai bashi hanji ne, ai yana cikin kowa. To ga ranar da hanji zai fito yau. Za a ce to yanzu ya za a yi? Sai su ce Allah to ai mai sauƙi ne, a ɗebo zunubanmu a labka mata. Sai a ce to shikenan, wacce ina zinan nan da kika yi? To a sakamakon bashin da bata biya ki ba, to mun ɗebo zunubin zinan da kika yi mun labka mata. Ina ƙaryar nan da kika yi ranar nan, mun ɗauko mun labka mata sakamakon gulman da ke. A haka za a biya mutane basussukan da suke binki. Shikenan sai a buɗe ƙofar jahannama, sai a ce to ga gidanki can. Yanzu nan fa ana ganin kin mutu, ga sallah ga komai, ana cewa yar aljanna, yar aljanna, ashe yar wuta ce. Shi yasa wallahi ba girin girin ba ta yi mai. Mutane su kyautata alaka, ka daina ganin cewa an ka cuci wani ka ci banza. Akwai ranar haɗuwa. Wallahi akwai ranar haɗuwa. Ranan kuma haduwan shine yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sai ce me? Li kullum ri'in minhum yawma izin mi sha'anu yughni. Ranan da ɗan uwa in ya ga ɗan uwan shi zai gudu. Uwa idan ta ga ɗanta, ɗa idan ya ga uwarsa guduwa yake. Uba haka, haka kowa. Yanzu idan mace duk yadda take son mijinta ana "I love you, I love you", billahi lazi idan ta hango shi a kiyama ba ta yadda ya ganta. Saboda tana jin tsoro in ya hango ta ya tuna da wani laifi da ta mishi, ya ce Allah ga wata. Saboda da ba shi ba yana da ba abin da zai kara ne, saboda ga bala'i yayi bala'i. Kowa ta kan shi yake, doba ya ce likulli imri'in yawma izin sha'ani yughnihi.
Ranan za ki ga yadda uba ke cakuman wuyan ɗansa, ɗana cakuman wuyan ubansa. Ba wani batun cewa wai an yafe, ba yafiya a ranan. Domin kowa gudun jahannama yake. Kowa yana neman abin da zai kara ya tsira ne. Da haka da ya hango ki, shi yasa da ranar ya doje doje ne. Kuma wallahi in dai da haƙƙi, duk inda kike sai an tsamo ki. Kuma wallahi ko bai sani ba, ko kika cuce shi, ko sai an tana mai rana. Ta ce ai wacce ɗin nan da kake ga ta cuce ka rana, kaga ranar da ta cuce ka. Sai ce to Allah ban yafe ba, a bani kayana. Ta ce mai gida, duk wannan soyayya da muka yi a duniya, ya ce to a duniya ne, nan kuma lahira ne. Da aka yau ba jawabi. Ruwa lalaki. Allah ya kiyaye. Shi yasa ku kiyaye wajen sana'a da kuke, algushin nan bai da kyau. Wallahi in kina neman abin da zai ke saurin kai mutum ta baka ma algushi. Domin akwai ta rana da aka taɓa yin yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin wani mutum an samo ganima ne, kai Allah ya kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Ganima aka samo, kafin a raba ya zaru wani bargo ba a sani ba. Ya je ɓoye. Da ya je ɓoye wannan bargon, kuma sai kuma Allah ya mai rasuwa ya mutu. Annabi ya ce an mun wahayi bai gushe ba ana mai azaba da wannan bargon da ya ɗauka. Ka sa hannu ka ɗauki kayan wani, ko kuma ka ɗauki abu don ka yi cuta. To yanzu mutane sun lalace, yanzu da za ki ɗaga wayan ki ce ga wani, ga wayata, duk wanda yake so ya zo ya karɓa, na Allah ya sama da lahira, za ki gansu da yawa. Ga na Allah ya isa ko? To wallahi karɓa za su yi. Saboda mutane ba su san Allah ba, san kiyama ba. Amma duk ran da mutum ya tashi gaban Allah.